Na buɗe sabon babi, na yi na amikin yarjin zuciya ke ta yi zaɓi. Nasir yawa gare ni, fuska ta ki ta zama madubi. Kisa hakan raina ki kawai ki kira ni da habibi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum rahmatullah, da fatan mun sha ruwa lafiya. Har yanzu muna cikin littafin Jihadi Na wanda Siyama Ibrahim ta wallafa, kashi na biyu. Sai dare lis wuraren ƙarfe 8:30 suka shirya cikin shigar ashobe. Dukkaninsu aka yi musu ɗaurin canopy mai step step. Wuyan nan tasu ta sha gwalagwalai da kunnuwansu. Hannun nan nasu an masa ado da azurfa da diamond. An sha casual makeup, an fito a asalin hajiyoyi matan manyan ƙasa. Motocinsu ne ke bada wuta a layi dan jiniya ta musamman. Dan jiniya ta musamman aka riƙa bazawa da layin da titi har suka fita aka kama hanyar zuwa dinner party. Ko da aka fuskanci uwar gidan ango sun iso, sai aka fara bada special attention. Ana ririta su, ana ɗaukaka su, abin da ya saka su jin high kuma on top of the world. Abin sai ya bada fa'ida ba kaɗan ba. Da wasu irin kirari da jinjina suka shiga cikin multipurpose hall ɗin inda aka ba su wuri na musamman suka zauna suna wani tamkewa suna basarwa irin manyan matan nan. Bayan kamar minti 15 da shigar su hall ɗin, sai MC ya fara bada wani irin expression wanda ya saka hankulan kowa komawa ga bakin ƙofar hall ɗin. Aka hau baza idanu don ganin shigowar waɗanda aka yi taron saboda su. Walwalin disco light ne ya rinka hasko su har sai da suka kawo tsakiyar hall ɗin da zai sada su da wata matattakala wanda shine zai kai su high table na musamman da aka tanadar musu. Kaya kusan iri ɗaya suka sanya ita da angon nata. Ga wani huge seven step cake ɗinsu wanda ya fi tsayin su an ajiye shi a gefe, shi ma kalar kayan jikinsu. Fuskokinsu ne ya hasko ɗau da white blinking light ɗin hall ɗin wanda ya fallasa walwalar da ke cikin zukatansu har ya samu nasarar fallasuwa a saman fuskokinsu. Wani irin kallo mai wayar fassarwa Hajiya Maryam ta aika musu wanda ba dan taro ba ne to Allah kaɗai ya san me za ta aiwatar. Cikin yanayin walwala da farin ciki, hannunsu cikin na juna suka ci gaba da takawa har suka kai mazauninsu, inda nan kuma aka fara gabatar da shirin dinner. Da sannu sannu Hajiya Maryam na danne zuciyarta har aka kai inda babbar aminiyar amarya ta tashi ta fara rattabo bayanai akan rayuwar amarya tun haihuwarta har tasowarta. Gwagwarmayar da ta fuskanta a rayuwarta ta fannin karatu da ci gaban da take samu a rayuwa har haɗuwarta da angon nata da yasa suka haɗu a yau ɗin nan don taya su murnar cikar burinsu na mallakar juna as legally wed husband and wife. Ba ƙaramin tafi hall ɗin ya ɗauka ba don an samu 'yar iyayi da yauƙi mai cike da ilimin boko da addini kuma 'yar kwalisa cikin sauran ƙawayen amarya ta fito ta bada wannan bayanin cikin pure American English ɗinta wanda harshen ta ya karkace kamar da gaske dama ita ɗin ba Amurkiya ce. Ba ta hasali ita ɗin real Fulani girl ce gaba da bayanta. Kasancewar yadda harshen yaren Bafulatani ke zamowa idan ya kwankwaɗi boko yasa da take jawabin nata kawai sai harshen ta ya karkace ya ci gaba da rattabo zance cikin turancin turawan Amurka. That was Nana Firdausi, popularly known as Diamond Fido, the Fullo Girl, babbar aminiya ce ta amarya kuma aminiyar aljanna don tun yarinta suka taso tare, karatu tare. In fact, tsantsar amintakar su yasa ake musu hasashen hala rana ɗaya za su yi aure, sai kuma ya zamana ba haka abin yake ba. Don ita amarya ta riga ta samun abokin rayuwa, ita kuma ta ce sai ta kammala karatun nata kafin ta shiga rayuwar aure. Ba abu mai kiyastuwa ba ne idan aka ce za a kiyasta yawan harara da ƙananan maganganu da Hajiya Maryam ta rinka aikawa Diamond Fido da su ba. Da ƙyar aka saurara har aka kirayi abokin ango ya zo ya bada cikakken tarihin ango in details. Inda tun kafin ya gama Hajiya Maryam ta kasa haƙura ta ɗauki wayar ta ta yan danne-danne sannan ta nutsu after turning her face to different direction. Sai da aka gama sannan aka kira uwar gida ta taso don ta bada nata shaidar ga ango. Bai taɓa tunanin cewa za ta iya controlling kanta ba, ta iya nutsuwa ta bada shaida kyakkyawa a kansa ba, wanda ba shaidar zur ba ce face shaida ta gari akan rayuwarsu da shi kansa. A ƙarshe ta dire da kalmar "Ina miki maraba da shigowa cikin rayuwar gidan mu amarya Halimatu Sadiya." Babu wanda speech ɗinta bai burge ba sai waɗanda dama sun san tayi ne na ganin ido na ran sarki ya wuce, amma na ciki na ciki. Tafi aka rinka yi mata ana walwala. Daga nan aka kirayi angon da amaryarsa akan su fito su zo su taka rawa, inda aka saka musu very cool music, more of blues. Suka ɗan taka kaɗan wanda yawan takun ma a kallon juna ya ƙarata ba rawar ba. A haka aka yi har sau biyu kafin a yanka cake ana spelling kalmar eternity. Tsugunawa sosai amaryar ta yi kafin ta saka masa cake ɗin a bakinsa. Ya karɓa yana yaba wa tarbiyyarta kafin shi ma ya yanka ya saka mata a bakinta, ya kuma yankowa ya saka wa uwar gidan da ke gefen su tun ɗazu. Da haka ne aka baje kiɗa ana ta rawa irin ta zamani, ana ta video coverage, ana ta serving abinci. Daga ƙarshe aka rarraba souvenirs da ke kumshe cikin manya-manyan jakunkuna mai ɗauke da hotunan amarya da angon nata, very clear and captivating. Kimanin ƙarfe 11:50 na dare taron ya tashi, kowa ya kama hanyar gidansa, sai da aminan Hajiya Maryam suka bata maganganu kafin suka tafi suka barta a gidanta. Fannin amarya ma haka, ta shiga mota da ƙawayenta suka koma gidanta da ke nan a Barnawa, very far from gidan abokiyar zamanta. Hira aka rinka yi sosai kafin aka zo aka sallami ƙawayen amarya da kuɗaɗen da aka saba bayarwa a matsayin kuɗin sayan baki. Meanwhile, ango has been absent dan yana gurin uwar gidansa. Ba a bar ɗakin amarya ba sai ƙarfe 12:30 na dare. Duk babu wanda ya tsaya dan akwai special reservation da aka yi musu a ɗaya daga cikin guest house ɗin angon. Yana zaune ɗaya daga cikin kujerun falon nasa, ita kuma tana nesa da shi kamar za ta yi masa kuka. Haka dai ta daure ta ci gaba da sauraron zantukansa har ya gama, sannan ta ce da shi, "Tafida, na ji zantukanka, don haka ka tattara ka tafi gidan matarka, amaryarka mai jini a jika, wadda za ta yi maka abin da na gaza yi maka a halin yanzu." Maganganun nata ya masa zafi, amma ya daure ya ce, "Maryam, bana so kina amfani da ire-iren waɗannan kalaman a kaina, sai in ji kamar ban miki adalci ba. Please, ina so ki kwantar da hankalinki. Sadiya ba yarinya ce mai hayaniya ba, tana tarbiyya, ba za ta taɓa raina na gaba da ita ba. Ke kanki shaida ce." Wani irin rausayar da kai ta yi sannan ta ce, "Tafi da kenan. Ai yanzu ne ba za ka san ba ta da tarbiyya ba sai bayan ka nuna mata makwancinka, ta ga wurin kwananka tukunna, ta ga girmanka, sannan za ka gane ka tantance cewa tana da tarbiyya ko ba ta da shi." Interrupting nata yayi tare da faɗin, "Stop saying all this nonsense, Maryam. Baki san kin girma bane da kike jero kalamai irin haka babu tsari? For God's sake, Maryam, hanyar da na aure ki, wannan hanyar na bi na auri wannan yarinyar, kuma ban ga me ta tsare miki ba da kike ta judging ɗinta har haka ba. Please ki saurara min haka nan. Kin ɗaga min hankali ɗazu, yanzu bana jin zan ci gaba ɗaukar lafazan ki a gare ni. Na gaji da jin waɗannan shirman naki. I'm going, Allah ya tashe mu lafiya." Daga prison da ta yi yayin da yake dasa mata kalaman nan, ta yi firgigi ta farfado, ta fara yunƙurin janyo masa babbar rigarsa. Abin ya ɗaure masa kai dan bata saba yi masa hakan ba sai yau a yanzu. Muryar ta na rawa ta ce, "Tafida, ni kake gasa ma waɗannan zantuttuka duk dan saboda kayi sabon aure, ka auri diyar cikinka, shine alfaharinka da tunƙahonka? Babu komai, ka tafi, Allah na ganin ka. Wallahi Tafida, Allah na kallon halayyar da ka sabunta duk akan wannan auren. Allah zai saka min." Da kuka ta fita daga falon. Kasake yayi ya tsaya na wasu sakanni sannan ya gyara rigarsa ya fita. Zuciyarsa na marari da muradin ganin amaryar tasa. Hankali kwance ya shige motarsa dan ya san by now an gama clearing masa gidan amaryar tasa dan abokan nasa wayayyu ne. Ile kuwa yana shiga farfajiyar gidan ya ga ko ina clean and silent. Alamar kuwa daga amarya sai ita sai mai gadi daga nan waje. Da walwalarsa, hankalinsa a kwance, ya ɗauki babban ledar kazarsa da drinks a hannunsa ya fito, ya rufe ƙofar motarsa ya nufi cikin gidan da sallama a nutse. Kamshi ke ta welcoming nasa a gidan har ya ratsa falon farko ya kai na amaryar tasa, yana rangada mata sallama da murmushi. Daga cikin bedroom ɗin nata ne ta jiyo muryarsa, amma ta yi shiru tana ta baza murmushi dan so take ya gama zagaye ɗakunan kafin ya gano inda take. Aiko ya rinka sallama kamar sabon shiga musulunci. Dariya kawai take ta yi masa daga cikin lallabanta tana jiran shigowarsa dan ta san za ta sha tsokana daga gare shi idan ya shigo. Kimanin ƙarfe 2 na dare, tun bayan raguwar mutane daga gida ta kasa sukuni da nutsuwa har sai da ta ga dawowarsa, sannan ta zame jiki daga 'yan uwanta da suke hira tare, ta nufi sashen sa da ɗan tashin hankali a fuskarta wanda ke nuna halin da zuciyarta ke ciki. Sallama ta yi sau biyu sannan aka amsa mata, sai ta tura ƙofar ta shiga a hankali kuma ta tura ta rufe shi, sannan ta ƙarasa ciki tana kallon gurin da za ta zauna. Wani dattijon mutum ne da ke zaune yana ta binta da kallo tun shigowarta har lokacin ta zauna tana kallon sa. Bai dai ce mata komai ba sai da ta zauna ta ɗan nutsu, sannan cikin rage murya ƙasa ta ce da shi, "Barka da dawowa Alhaji, ya jama'a da hidindimu?" Kallon ta ya ɗanyi sannan a yanayinsa ya amsa mata da faɗin, "Alhamdulillah." Daga haka kowa ya shiru yana sauraron kowa. Daga bisani shi ɗin ne dai ya fara magana da cewa, "Maimunatu, kin zo kin zauna kin yi shiru baki ce komai ba, kuma kin san bacci nake son yi, amma kika tsare ni dole in saurare ki." Shiru ta yi tana sauraron sa har ya gama, sannan ta ce, "Alhaji, ka fi kowa karantar zuciyata a wannan yanayi da nake ciki, kuma ka fi kowa fahimtar halin da nake ciki, amma kake yunƙurin juya fahimtar akan baka gane me nake tafe da shi ba." Tausayi sosai ta bashi dan ya san fargabarta da tsoronta akan auren diyar tasu ne, amma still ai hakan baya nufin diyar tasu ba za ta zamo jaruma bace a fannin jihadinta, tunda dai Allah ya riga da ya kaddara ya kuma hukunta sai ta auri mijin da ta aura a yanzu. Tasowa ya zo kusa da ita ya zauna yana kallon yanayin fargabar da ya bayyana akan fuskarta. For a while sannan ya ce, "Maimunatu, ba na son kina nuna karayarki a wannan rubutaccen al'amari. Iya abin da zaki bi Sadiya da shi a halin yanzu shine addu'arki da albarkarki. Sarai kin san Tafida bai da halin banza. Da yana da shi ba zan yarda in bashi diyata ba. Don haka ki ci gaba da yi wa Sadiya addu'a. Tana filin jihadi ne ba filin ragwaye ba, don kin san me kika haifa." Ya ida yana murmushi wanda ya tilasta wa matar tasa murmushin dole. Don a duk lokacin da wani abu ya taso mai kama da karayar gwiwa, to haka Yake mata don ita ɗin jaruma ce ba ta wasa ba a kowane fanni. Hira suka ɗanyi kaɗan kafin ta yi masa da safe, don akwai wasu 'yan bikin, babu halin kwana a ɓangaren sa. Komawa can sashen ta ta yi, ta ɗan kimtsa, ta zo ta kwanta a gadonta. Duk da hankalinta a tashe yake, amma haka ta yi wa ɗiyar ta addu'a sosai, sannan ta kwanta bacci. Rigar baccin da ke jikinta ne ya karkace sakamakon ɗaga hankalinta da ta yi. Tana ta faman danna kira tun ba a da niyyar ɗagawa har aka ɗaga a 360. Ta miƙe tsaye tana faɗin, "Yaya, kana ina Tafi da ya ce min mutunci? Ina ka tafi ka ɓoye ka bar Tafi da ya auro min wannan yarinyar Sadiya? Ɗazu fa aka ɗaura masa auren yarinyar nan, kwata-kwata ko sa'ar mama bata kamo ba. She's not up to 25 years, amma Tafi da ita ya je ya auro at his age. Yaya, ka zo ka san abin yi da Tafida domin ya gama zalunta ta wallahi." Muryar ta na rawa kamar za ta fashe da kuka. Daga wayar ta ji amsar da ya girgiza ta, ya saka ta komawa ta zauna da bas akan gadonta tana mai fashewa da kuka. Sai daga baya ta ce, "Yanzu yaya Jafar, da amincewar ka dama Tafi da ya je ya auro wannan yarinyar? Yaya, ni ce fa kanwar ka Maryam, jinin ka ba bare ba. Yaya, kun mun adalci kenan? Kuna ganin Allah baya so na ne da kuka haɗe min kai haka? Wallahi tallahi an cuce ni, wallahi tallahi an hayince ni, ni kam an gama zalunta ta." Sai kuka da hawaye sosai kamar ba babbar mace ba. Dan shiru ne ya ratsa kafin daga bisani a dan fusace ta mai da martani ta hanyar faɗin, "Yaya, ni babu wata nasihar da za a yi min da ban san da zamansa ba. ‘Ya'ya biyu na aurar, jikoki na uku, kaga ko babu abin da za a faɗa min akan nasihar zaman aure. Kawai ni dai an cuce ni, an zalunce ni dan an ga bani da gata, kuma Allah sai ya saka min, Allah sai ya rama min abin da aka jima ana yi min ba tare da sani na ba." Tana gama faɗin hakan ta yanke kiran, ta wurgar da wayar ta tana mai ci gaba da kukanta har bacci ya ɗauke ta ba tare ta sani ba. Ita ko amarya tana tsaka da murmushin nata ta ji buɗewar ƙofar ɗakin, sai ta kuma gyara mayafinta ta tsagaita murmushinta. Tsayawa cak yayi a tsakiyar ɗakin yana ƙare mata kallo. Ba komai ke mai gizo ba sai ranar farko da ya haɗu da ita a gidansu. Ya mai da kansa kamar wani yaro wurin kallonta har ya koma gida ya kasa kwamitin kansa abu ɗaya sai tunaninta, ya kuma rasa yadda zai yi da tunanin nata. A yau bayan abubuwa da dama da suka faru, Allah ya mallaka masa ita, duk kuwa da ya san bai sha wahalar samun aurenta ba kamar yadda ya sha wahalar neman yadda karɓar tayin soyayyarsa, amma still wahala a soyayya wahala ce duk ƙanƙantarsa kuwa. A hankali ya ci gaba da takowa yana murmushi, dan a lokacin ya san da gangan take amsa masa sallamarsa, so ta yi ne don ta ja masa aji ko kuma ta ja masa ɗin. Yana zuwa gab da gadon nata ya tsaya a tsaye, ya ɗan juya ya duba inda zai dire ledojin da ya shigo da su. Hango side drawer a gefen gadon ya sa ya matsa ya aje ledojin, sannan ya kuma dawa kusa da ita ya tsaya yana ƙare mata kallo har ya ƙoshi, sannan ya zo ya zauna a ɗan karkace yana ta murmushi. Tana jin sautin murmushin nasa amma ta ki ɗagowa har sai ta ga ya saka hannu yana ƙoƙarin yaye mata lulluɓin nata, sannan ta ɗan ji faɗuwar gaba. A sanne ya ɗaga mata lulluɓin yana murmushi. Tsayawa yayi yana ƙarewa halittar ta kallo. A daidai lokacin da ya gama yaye mata lulluɓin, wani tasbihi ya kuma ɗaukar lokaci yana yi a zuciyarsa kafin a hankali ya ce, "Mine, you look so beautiful." Takaitacciyar murmushi ta aika masa, sannan cikin sanyin murya ta ce, "Na gode ya Abi." Faɗaɗa murmushinsa ya yi don yana so ta sama masa sabon suna a daren yau ba sai gobe ba. Matso ta yayi yana faɗaɗa murmushinsa kafin a hankali kamar mai raɗa ya ce, "Mine, mine, yau fa nake fatan a sauya min suna da matsayi daga wanda aka saba kirana a baya zuwa sabo. Aikin gane ko?" Ya faɗa yana kanne mata ido ɗaya. Sai ta dube shi ta saukar da idanuwanta ƙasa tana murmushi. Sai da suka ɗauki minti 5 a zaune a haka sannan wuf ya miƙe yana mai gayyatar ta da ta zo su yi alwala. Cire lulluɓinta ta yi ta taso, already ya riga ta shiga ban ɗakin, sai ta bi bayansa. Kusan tare suka yi alwala suka fito. Ya shimfiɗa mata abin sallah, ya bata babban hijabi, suka fara gabatar da sallah. Raka'a biyu suka gabatar kamar yadda yake ga kowane ma'aurata. Sannan suka yi addu'o'insu suka shafa tare. Shi ya fara leading conversation ɗinsu by throwing some questions to her wanda ya shafi addinin ta. Kaɗan ya yi mata tambayar dan ya san waye aura kuma ya san inda ta fito. So bai ma tunanin zafafa mata wasu tambayoyi ba. Kanta ya riƙe ya yi mata addu'an nan da ya dace miji ya yi wa matarsa da zarar sun idar da sallar ma'aurata, don kaɗe duk wasu fitintunu da rigingimun da ke tare da ita a wannan lokaci. Addu'ar kuwa ita ce, "Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alaihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alaihi." Yana gama yi mata wannan addu'ar ta limshe idanunta, ya umarce ta ita ma da ta yi masa irin addu'ar. Haka ta yi masa bayan ta dafa kansa kamar yadda ya yi mata, ta karanto addu'ar a natse har ƙarshe. Wata addu'a ta musamman suka yi sannan suka shafa a tare kafin ya miƙe ya ɗauko ledojin da ya shigo da su. Babu duhun kai ya fara janta da hira kaɗan kaɗan yana nuna mata soyayyar da take zuciyarsa har ya shawo kanta ya fara bata a baki tana karɓa shi ma yana ci. Sai da suka kammala duka sannan ya barta ta je ta yi wanka ta sauya zuwa doguwar rigar bacci, ta ɗaura hijabin da ta yi sallah da shi. Kallonta yake yi kawai har ta zo ta zauna, shi kuma ya tashi ya je ya yi nasa wankan ya dawo da rigar bacci a jikinsa. Abin da ya bata mamaki shine ganin yadda yake ƙoƙarin kwanciya da rigar wankan nan, don ta san Tun a cike kimtsa kansa, amma me yasa yake ƙoƙarin kwanciya da rigar bacci? Tana zaunanta ya zo mata a bazata, yayi kamar zai manni da ita. But sai bai yi hakan, ya rage murya ya ce, "Mine, yanzu kin ga kusan ƙarfe 2 na dare ne, mu kwanta mu yi bacci kar ciwon kai ya damar minki." Kamar gaske har ransa yin maganar. Haka ta gyaɗa masa kai, ta ja baya kaɗan ta kwanta a hankali a ɗan takure. All this her drama yana kallanta amma bai ce mata komai ba. A nitse ya hau gadon completely shi ma ya kwanta. But yana kwanciya ya saka hannu ya janyo ta zo dab da shi. A nitse ya hau gadon completely shi ma ya kwanta. But yana kwanciyar ya saka hannu ya janyo ta baya ta zo dab da shi. Since he pretend to sleep, sai ya matso ya haɗe jikinsa da nata bayan ta bashi baya. Hankalinta ya tashi ba kaɗan ba. Bata ci gaba da pretending kamar bacci ya fara fin ƙarfinta ne. Lafiya ƙalau ta fara baccin ƙarya rimi-rimi, sai can a cikin baccin ƙaryan nata ta tsinci hannun mutum a jikinta. Gabanta ne ya fara faɗuwa, gabanta ne ya fara faɗuwa yana tsere da bugun zuciyarta, amma ta san babu abin da za ta iya a yau ɗin nan. Don haka ta fara gargaɗin kanta akan kar ma ta fara bayyana barin da jikinta ya hauyi. Tana tsaka da wannan tunanin nata ta ji ya janyo ta tsama jikinsa. A dole ya juyo da ita daga bashi bayan da ta yi. Sai da ya kare mata wasu firgitattun kalamai masu daɗi da kwantar da zuciya sannan ya ce, "Mine, mun san ba bacci muke yi ba ko?" Sai ta yi masa shiru kawai don abin nasa ya fara fin ƙarfinta. Daga haka ya maida ta cikakkiyar matar aure bayan duk irin magiya da koke-koken da ta yi masa, amma bai sarara ba. Sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ban so ki bar ni, in kika guje ni zan sha.